Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da haraka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mu labaranmu na yau da kullum. A yau za mu duba jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wanda ya yi yayin bikin cika shekara 64 da samun 'yancin kai a Najeriya. Shugaban ya yi kira mai ƙarfi kan buƙatar yin garan bawul, wato gyara, a fannoni da dama na ƙasar, inda ya ce idan ba a yi haka ba, Najeriya za ta fuskanci matsaloli masu tsanani. Shugaban Tinubu ya bayyana a cikin wannan jawabin cewa lokaci ya yi da Najeriya za ta fuskanci manyan sauye-sauye a fannoni da dama, kamar haka tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauran sassan gwamnati. Ya yi gargaɗi cewa idan ba a gyara da sauri ba, ƙasar za ta iya fuskantar matsaloli na rayuwar na tsayuwar daka wanda zai iya jefa ta cikin wahala sosai. Shugaban ya bayyana cewa babbar matsalar da Najeriya ke fuskanta ita ce tattalin arziki da ya samu cikas saboda tsadar rayuwa, hauhawar farashi da ƙarancin aiki. Ya buƙaci haɗin gwiwa daga ɓangaren gwamnati da 'yan kasuwa don tabbatar da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Ya ce za a ɗauki matakai masu tsauri don inganta kasafin kuɗi da haɓaka kamfanoni da za su zama na kansu. Tinubu ya nuna damuwa kan matsalar tsaro da ya addabi ƙasar, musamman hare-haren 'yan bindiga, Boko Haram da sauran ƙungiyoyi masu aikata laifi. Ya ce dole ne a yi gyara sosai a ɓangaren tsaro, tare da kawo sababbin dabaru don shawo kan wannan matsalar ta addabi Najeriya a tsawon lokaci. Nan kuma, shugaban ya taɓa ɓangaren ilimi da kiwon lafiya, inda ce dole ne gwamnati ta ƙara zuba jari a waɗansu sassa. Ya yi alƙawari cewa za a inganta cibiyoyin ilimi da na lafiya don cika burin talakawa na samun ingantacciyar rayuwa. A ƙarshe, shugaba Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya su ci gaba da goyon bayan gwamnati a wannan lokaci mai wuya. Ya kira da mutane da su nuna himma da jajircewa wajen kawo canji a Najeriya. Shugaban ya kammala da cewa duk da ƙalubalen da ake fuskanta, akwai fatan gyara, amma idan ba a gyara ba, Najeriya ta iya rushewa. Wannan saƙon na shugaba Tinubu zai ci gaba da jan hankalin jama'a, musamman yayin da ƙasar ke cika shekara 64 da samun 'yancin kai. Ku kasance tare da mu a labarinmu na gaba na samun wasu sabbin labaran da zarar mun ɗora. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.